Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mubarak. Mubarak. Kar ka maimaita kuskuren da Faruk yi. Ka daure ka saurari abin da ta zo maka da shi.
Haba Big Show. Ta yaya kake tunanin zan saurari wannan munafukar maciyar amana wadda ta so ta raba abotar wajen shekara 20?
Me kawo shagona? Ba na buƙatar ganin fuskar ki har abada. Baya, dan Allah ki gaggauta fita daga shagon nan tun kafin mummunan al'amari ya biyo baya.
Da ta Iblis.
Kai, ka za ka ta yi wai.
To, burin kowane manomi samun ingantacciyar iri da zai shuka a gona domin ta yi yabanya, saboda ya samu albarkan noma mai yawa.
Ni fa ban fahimce ka ba.
Wato baiwa Allah, na jima ina ba wa furanni ruwa.
Masu sauraro, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Kada ku manta kuna sauraron shirinmu mai suna Ina Mafita daga gidan rediyon Aminci, inda muke tattaunawa da shugabar matasan zawarawa ta wannan jiha, Hajiya Libabatu, inda take mana magana game da ƙalubale da matasa mazawarawa suke samu a cikin wannan al'umma.
Kuka ba shi ne mafita a gare ki ba, saboda kin riga da kin ɓata rawarki da tsalle. Sunana Hafsat Shalele, Fatima a cikin fim ɗin Zargi.
Wannan mai wudariyar har akwai abun da za ta faɗa min na yadda da ita?
Ƙwarai kuwa, domin ko a kotu idan aka kai mai laifi sai an ji ta bakinsa kafin a yanke masa hukunci.
Ina jin ki. Ki gaggauta abin da zaki faɗa ki faɗe shi, don bani da lokacin sauraron tatsuniyanci.
Komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Haƙuri da tausasa zuciya shi zai yi maganin wannan matsalar da ta faru. Gaskiya ku kalli fim ɗin Zargi, saboda yana cike da abin ban mamaki, tausayi, soyayya, yaudara da dai sauransu. Sin ɗin da ya fi burge ni, sin ɗin da muka yi da ni da Firdausi a falo da nake shan shisha ta zo take min faɗa, gaskiya ya burge ni sosai, saboda kusan rabi da kwata abin da yake faruwa kenan a wannan zamanin da muke ciki.